Da zafi zafin da jam'iyyar APC fa ta ɗau zafi a halin yanzu biyo bayan murabus ɗin Baba Ganduje. Kuma da in ce ta ƙara ɗaukan zafi akan zafin da take da shi. Domin a halin yanzu wasu masoya Baba Ganduje sun ce fa in dai ya tabbata tsige Baba Ganduje aka yi fa, to ba su yi tafiyar Bola Tinubu a 2027 ba. Haka zalika su ma masoya Kashi Shatima fa wasu sun ce fa in dai har ya tabbata Bola Tinubu zai tafi da Kashi Shatima a 2027 ba, to za su daina yin tafiyarsa. Kuma ta jira ma'ana ta tsaya, wasu masoya Injiniya Rabi'u Kwankwaso fa sun ce fa in dai Kwankwaso ya haɗa tafiyarsa fa da Bola Tinubu fa, to ba su bi shi ba. Kuma ba abin da ke tafiya shine idan har Injiniya Rabi'u Kwankwaso fa ya ce zai shiga APC fa, zai tafi da gwamnan jihar Kano ne. Domin shi a tafiyar Injiniya Rabi'u Kwankwaso fa ma dubu kafar kafar ka ake yi. Ta kowane ɓangare ka taɓa fa daman ba daɗi. Dama idan ba ku manta ba, Nasir El Rufa'i ya fice daga APC, wanda hakan kai tsaye ya rage wa Baba Bola Tinubu mabiya, domin fa kun san El Rufa'i shi ma fa yana da mabiyan sosai a jihar Kaduna. To bara ku ci ta inda abin nan zai baku mamaki. A halin yanzu ana zargin da cewa fa wani mukamin Baba za a ba Baba Ganduje, shi sa aka sa ya sauka daga wannan mukami. Shi kuma Baba Ganduje ya ce ya sauka ne saboda ba shi da lafiya. To kun kenan in dai aka ba Baba Ganduje wani mukamin ya karɓa, to tsige shi aka yi da gaske, ba shi sauka daga kan zuciyar shi ba. Don mutumin da ya ce rashin lafiya shi sa ya sauka daga wannan kujera, ai bai kamata ya karɓi wata kujera ba, kamata ya tafi gida ya zauna ko? To ana kishin kishin da cewa fa za a ba Baba Ganduje wata kujerar ne aka sa ya sauka daga kan wannan. Taka ce muku jam'iyyar APC fa ta ɗau zafi a halin yanzu, ana can ana mita. Wanda na kira ya bani labarin ma kana jin hayaniya a wajensa, ana ihu, ana iface iface. Na ce da in ya ga faraga ya min bidiyo ya harko min. Kan wannan abubuwan da na gaya muku akan sa ake mutum da kada ku yi nisa, ku tsaya a kusa kusa.